A shekara ta 2005 ne gwamnatin jihar Kebbi a wancan lokaci ta tsige Emir na Gwandu, Alhaji Mustapha Haruna Jokolo. Baya ga tsige shi da aka yi, Haruna Jokolo ya garzaya a kotu domin neman haƙƙinsa bisa ga abin da ce an yi masa ba daidai ba. A shekara ta 2014, wata babbar kotu mai zama a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi ta ba da umarni bayan yanke hukunci cewa a maida Haruna Jokolo a matsayinsa na Emir na Gwandu, amma wannan ya gagara. Alƙalin da ya zartar da wannan hukunci, mai shari'a Abbas Ahman, ya bayyana cewa tsige Almustapha Haruna Jokolo abu ne wanda ya saba ma doka, kuma ba a ba shi dama ya kare kansa ba. Amma da yake gwamnatin jihar Kebbi a wancan lokaci hukuncin bai mata daɗi ba, sai ta fatali da wannan, inda ita kanta gwamnatin jihar Kebbi da kuma wanda ya gaji Haruna Jokolo suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara. A shekara ta 2016, kotun mai sauraron ɗaukaka ƙara ta zartar da wani hukunci game da wannan ɗaukaka ƙara, inda alƙalan suka zartar cewa abinda kotun farko ta yi yayi daidai, cewa a maida Mustapha Haruna Jokolo bisa kujerarsa ta Emir na Gwandu. Asali ma suka ce gwamnan jihar Kebbi na wancan lokaci, Sanata Adamu Aliero, bisa ga abubuwan da ya yi na cire Jokolo, ya saɓa wa wani sashe na 6 da na 7 na dokar da ta ba da dama na sanya da kuma cire sarakuna a jihar ta Kebbi. Haka ma duk da yake kotun sauraron ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Sokoto ta ba da umarni na a maida Mustapha Haruna Jokolo ga kujerarsa, amma gwamnatin jihar Kebbi sun garzaya kotun ƙoli ta ƙasa, inda suka samu dama na a tsaida aiwatar da wannan hukunci. Wannan ne ya sa kotun ƙoli ta ƙasa ta ce ba za ta zartar da hukunci ba sai kotun da ke ƙasanta ta zartar da nata hukunci kamar yadda waɗanda suka ɗaukaka ƙara suka buƙata. A wani zama da aka yi a wannan rana ta Litinin a cikin garin Sokoto, a kotunan ta saurari ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa ba shakka an yi ba daidai ba inda aka cire Mustapha Haruna Jokolo, kuma ta aminta da hukuncin da kotun farko ta yi, inda ta ce a maida Haruna Jokolo bisa ga kujerarsa. Lauyan da ke kariya ga Mustapha Haruna Jokolo, Pascal Cika, ya ce ba shakka wannan abu bai zo musu da mamaki ba idan suka yi la'akari da yadda tun farko kotuna suka bayyana cewa an cire shi ba bisa ƙa'ida ba. Lauyan da ke kariya ga gwamnatin jihar Kebbi, Mr. Yakubu Mai Kyau, babban lauyan Najeriya, ya ƙi magantawa da 'yan jarida game da wannan hukunci da aka zartar. Daga nan Sokoto, Usman Muhammad Benji, labaran NTA.